Annaba mutane sun rasu, kuna ku annabi ba zai rasu ba? To zan muku wasiya. Ya dinga wasiya, ya dinga wasiya. Wasiyan da ya fara da a cikin abubuwan da ya wasiya da su guda biyar ya fara da su, kuma yayi tayi da yawa. Na farko da ya ce, na riƙa sheku mahaddata alqur'ani, ku riƙe su, ku girmama su, duk wanda ya riƙe su ya girmama su ya girmama ni, duk wanda ya wulaƙanta su ya wulaƙanta su, ke ɗauke da abun da Allah ya aiko ni da shi. Ku riƙe su, kuma na ce ku riƙe malaman musulunci masana ilimin addini, su suke yin bayanin abin da Allah ya aike da shi. Ku girmama su, ku so su, duk wanda ya girmama su ya girmama ni, duk wanda ya so su ya so ni. Kuma ya komo ya ce ku kula da mata. Mata wasu mutane ne masu raunin hankali, kun san an halicce su ne da haƙarƙari, haƙarƙari kuma wajen kansa ya fi tankwara. Ku yi musu a hankali, shi haƙarƙarin kace zaka miƙe kashin yayi daidai, sai dai ka karya shi. Wa kasruha talaquha. Yayi tawazi, yayi tawazi, ya ce to bayi kuma mutane ne ƴan uwanku wanda Allah ya sa mallakar su a hannunku, ku ciyar da su irin abincin mutane, ku tufatar da su irin tufafin mutane. Yayi tawazi, yayi tawazi sallallahu alaihi wasallam, kula da sallah, a kula da sallah, a kula da sallah. Yayi ta wannan wasiya ran Alhamis kenan, Juma'a, Asabar, Lahadi. Lahadi da daddare sai Ummul Aisha ta je anguwa neman logoni da mai, ta ce ciwon manzon Allah yau yana da tsanani, ba za mu iya kwana ba fitila ba. Kasan lokacin ba lantarki balle a kunna, aka samo mai da logoni aka kunna fitila, aka kwana gari ya waye. To kamun wannan lokaci ya ce Abubakar yi mutane sallah, muru Ababakarin fali salli bin nasi, gaya wa Abubakar yi mutane sallah. Sai aka zo aka sai shi mutumin da aka aika bai ga Abubakar ba, sai ya ga Umaru. Sai Umaru ya shiga zai sallah, da annabi ya ji muryan Umaru sai ce, kai ba na ce muku Abubakar ba, ba na ce muku Abubakar ba, ba na ce muku Abubakar. Sai yassa matan manzon Allah sai ce, ya Rasulullahi, Abubakar ba zai iya ba, mutum ne mai raunin zuciya, yanzu ba zai iya. Ke karki mana irin abun nan na matan Yusuf da aka ce inna kai da kunna azim, an tuna sahibu Yusuf, sahibu Yusuf. To sai aka sa Abubakar sai da ya salla wa mutane lokaci wajen 17 yana salla mutane, kowa yana gari, sai na Ali yana gari, Umar din yana gari, kowa da kowa. Amma annabi ya ce ya ballahu wal mu'minuna illa Ababakar, da Allah da mu'mina duk ba za su yadda ne musu limanci ba in ba Abubakar ba. To shi kenan ana nan gari ya waye ran Litinin. To sai ana sallar safe ya tura labule haka, sai ya ga sahu mai kyau, ya ce haka yana da kyau. Ya magana dai, da aka yi sallar safe aka koma, to sai ciwon ya yi tsanani. To da aka yi sallar safe aka gama, Abubakar sai ya zo wajen sai ya ce, ya Rasulullah, kai mun ji daɗi yau, mun ga har ka leƙo ka duba sahu, mun ji daɗi, ciwon ka yayi sauƙi, amma ina neman izini zan tafi wajen anguwa da matata take. Ina da mace Bintu Kharija, tana Awali, wata anguwa a Madina can gabar da gari, ana kiranta Awali. Ina da gida a can, matarsa ɗaya tana can, ana kiranta Habibatu Bintu Kharija. Zan koma wajen matata ta Awali tun na ga ka samu sauƙi. Sai ya tafi, ya tafi, hantsi yayi zafi, sai aka ba da labari ai annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Umaru ya fito da takobi ya ce duk wanda ya sake faɗa kashe shi zan yi. Kaji ƙaryan munafukai, kaji ƙaryan munafukai. Annabi daga nan zuwa kwana 40 muna jiransa, ya je zai gana da Allah ne ya dawo. Duk wanda ya ce ya rasu kashe shi zan yi, munafiki. Ya yi ta faɗa. Kuma ka san gari in babu annabi babu Abubakar, Umaru shine shugaban gari. To shugaban gari ya ce annabi bai rasu ba, wannan magana ba ta fi daɗi ba? Kowa zai ji daɗi. An sa mutane kenan gauna she labarin Romans ne annabi bai rasu ba. Ana cikin haka shi sai na Alima bai iya tashi ba, bai iya ma motsi ba saboda imauta cikin abin da ya same shi. Sai na Abubakar labari ya same shi, maza maza sai ya hawo ya zo. Annabin yana ina ne? Aka ce yana ɗakin matarsa Aisha yarka. Sai ya shiga, da ya shiga ya buɗe shi, ya sumbance shi, ya ce ɗifta hayyan wa mayyitan, ɗifta hayyan wa mayyitan. Ce ya Rasulullah, kana da rai ma kana da ƙamshi.
Ka rasu ma kana da kamshi, Allah ba zai sa kai mutuwa sau biyu ba, mutuwa ɗaya sau ɗaya ke ka riga ka yi ta. Sai ya rufe, sai zo masallaci, ya ce, "Kai Umaru, kai shiru, kai Umaru, kai shiru, kai Umaru, kai shiru." Ya hau minbari, ya gode wa Allah, ya yi shahada, ya yi salati, ya ce, "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Ba Allah ya riga ya ga mana ba, shi annabin zai rasu, mu ma za mu rasu. Allah ya riga ya ga mana annabi ba Allah ba ne, shi manzon Allah ne. Dan ya rasu sai me zai faru? To ya kwantar da hankali, har sai Sayyidina Umar ya jefar da takobin sai ya ce, "Wallahi duk na mance waɗannan ayoyi kamar sun sauka. Inna lillahi wa inna ilaihi." Shike sai aka yadda dai haka din ya faru. Shikenan ran Litinin din kenan, sai mutanen Madina maza maza suka je suka yi taro nan da nan. Aka ce tun da yake mai gida ya riga ya rasu, dama waɗannan baƙi ne suka taho tare da shi, to mu ne za mu shirya mu naɗa shugabanmu wanda zai shugabanci jama'a, tun da waɗannan dai baƙi ne. Sun shirya suna taro akan haka, sun kira Sa'd ibn Ubada zai je ya zame musu shugaba. Maza maza sai Sayyidina Umaru ya zo ya ɗauki Abubakar, ce, "Kana jin abin da yake faruwa a gari? Wai Lansaru za su naɗa shugaba." Shikenan ya ce, "Na shirya abin da zan faɗa," shi Umaru. To Sayyidina Abubakar bayan wannan abin sai jikinsa duk ya mutu, ya ga bai da ƙarfi, da kyar aka taitaye shi aka kai shi can wurin taro. Aka kai shi wurin taro sai ya yi godiya wa Allah, ce, "Ku Lansaru, mun ji abin da kuke faɗa, kun ce mu baƙi ne, ku ne ƴan gari, kun karanta ayoyin da Allah ya yabe ku da su, awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan, gaskiya ne, ku ne awaw wa nasaru, ku ne mu'minuna haqqan. Mu ma ai Allah ya yabe mu, ya ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiquna. Ku ne mu'minuna haqqan, in ji Allah, kuma abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, hakika kun yi taimako, kun ba mu gidajenku, kun ba mu abincinku, kun karfafe mu, kun taimake mu isar da addini, gaskiya ne. Amma mu Allah ya yabe mu, mu ne muhajirai wanda muka baro ƙasanmu da gidajenmu da danginmu da dukiyarmu, muka zo nan don ɗauka addinin Allah. Allah yana kira mu ne as-sadiquna, ku al-mu'minuna, mu as-sadiquna. Mu koma wata aya mu ji, Allah ya ce, "Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin." Ya ku mu'mine, ku ji tsoron Allah, ku haɗa kanku da sadiqai. Kenan yanzu mu ne dole za mu yi jagoranci, tunda Allah ya ce ku bi mu, ku mu'minuna, ku bi sadiquna. Umar ya ce, "Kar ka tsaya kana dogon magana. Abubakar, kar ka tsaya kana dogon magana. Allah ya zaɓe ka, annabi ya zaɓe ka, ya sa ka yi mana limanci lokaci 17 kana limanci. Saboda haka mu kawo hannu kawai muka mubaya." Sai ya yi masa mubaya shi Umaru, nan da nan sai aka tashi ana ta mubaya, ana ta mubaya, ana ta mubaya. Aka yi ta mubaya. Bayan nan sai Banu Hashim sai suka koma gidan Fadima, wato gidan Ali ibn Abi Talib, suka ce, ai wanda ya cancanta ya gaji Annabi sallallahu alaihi wasallama ba Abubakar ba ne. To shikenan nan ana taro domin duk abun da aka bari a duniya wanda yake da daraja a lokacin kaman Fadima. Fadima jikin Annabi ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Abubakar kuma ga yadda yake, Allah ya zaɓe shi, Annabi ya zaɓe shi, ya gabatar da cikin komai. To mu kuma a namu musulunci dama mace ba ta shugabancin jama'a. To saboda haka sai aka yi shiru da maganar har wata 6. Kullum su waɗancan suna gidan Abubakar, waɗannan ku suna gidan Ali ibn Abi Talib. Har Umaru ya ce, "Kai Aliyu, in fa baka zo ka yi mubaya'a ba, duk abin da baka zato zai same ka." Ana nan, ana nan, sai ita sai ya nisa al'alami na sai ta rasu. Dama Annabi ya gaya mata ita ce farkon rasuwa in ya rasu. Sai ta rasu cikin azumi irin wannan wata, a farkon wata, kaman zuwa kwana 3 ga wata ko 4 ga wata, Talata. To da aka mata janaza, sai na Ali ya ce, "A kirawo mini Abubakar ya zo, ina neman sa, amma shi kadai, kar ya zo da kowa." Aka je aka gaya masa, su Sayyidina Umar manyan sahabbai suka ce, "Ba za ka je kai kadai ba, za ka je da jama'a." A wallahi tun da ya ce in je ni kadai, ni kadai zan je. Suka taso, ya zo har gaban Sayyidina Ali. Sai na ce, "Abin da yasa na neme ka, Tun da wannan abu ya faru har yanzu ga tsakaninmu yadda yake, ba za mu zama farkon waɗanda suka raba al'umman manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Mutane sun ce mu ne muka cancanci abin saboda kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Yana lissafi, Abubakar yana kuka, yana lissafi, Abubakar yana kuka. To saboda haka dai yanzu abin da zan gaya maka, kawo hannunka, na yadda kai ne khalifa, khalifan manzon Allah, kai ne shugaban mu, kawo hannu in maka mubaya. Sai na Abubakar ya ce, idan ka yarda ina so, in ka yarda mu je masallaci cikin jama'a kai haka, ba a gidanka ba, in ka yarda. Je na yarda. Aka je masallaci a tsakanin muhajirun wal ansar, aka yi mubaya'a, Abubakar, Aliyu ya yi mubaya'a wa Abubakar, aka zauna lafiya. Bayan Abubakar ya rasu, kamun ya rasu shi Abubakar ya kira Umaru ya naɗa shi, ya ce, in na rasu kai ne za ka yi jagoran jama'a. Maza maza masu gulma sai suka je suka da Aliyu, ka ji abin da wannan mutum ya yi? Wai bai bari in ya mutu a yi zaɓe ba, wai tun yana da rai ya zaɓi wa Umaru ya zama shugaba. Sai na Ali ya ce, eh, wannan zai yiwu. Na sha ji annabi yana magana, yana ce, ataitu ana wa Abubakar wa Umar, jalastu ana, dakhaltu ana wa Abubakar wa Umar, jalastu ana wa Abubakar Umar. Lalle wau ɗin nan zai yi aiki. Kullum annabi zai magana ce, wata rana mun je da ni da Abubakar da Umaru, wata rana mun shiga da ni da Abubakar da Umaru, wata rana muna zaune da Abubakar da Umaru. To wannan wau ni da Abubakar da Umaru nan ba zai kauce ba. Haka abin yake, daga Abubakar sai Umaru. Ya kashe magana. Daga baya sai da ya nemi ‘yar Sayyidina Ali ma ya auren masa da Ummu Kulsum, ‘yar Sayyidina Ali, shi Sayyidina Umaru din. Aka zauna lafiya, yadda abun ya faru kenan. To shikenan, tun daga ran Litinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, aka so mai masa sallah. Ana sallah Litinin, ana yi masa sallah Talata, ko waɗanne jama'a suna shiga kai suna sallah, suna salati, suna fita. So yin Laraba sai Abbas ya ce, kai jama'a, haka za mu bar annabin ne kam ana zuwa ana yi masa sallah, ba za a yi masa kabari ba? Kaman kayan tarihi, ba za mu masa kabari ba? Sai masa kabari. To wai in za a masa kabarin, za a mai da shi Makka ne, garin iyaye da kakannu, garin Ka'aba, ko ko a nan inda ya rasu za a yi masa kabari? Sai wani ya ce, ya ji annabi ya ce annabin Allah duk inda ya rasu nan za a masa kabari. Magana ji ta kare kenan, yanzu sai a yi maganan yin kabari. Aka yi kabari sallallahu alaihi wasallam, aka shimfiɗa katifa, aka wanke shi, aka shimfiɗa katifa, aka sa shi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine wannan aya take cewa, wa ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Sai Abi Ali ya ce, hakika wannan aya tana faɗa mana Abubakar mai gode wa Allah ne, Abubakar mai son Allah ne, tunda shi kadai ne ya tashi tsaye ya ce annabi ya rasu. Aliyu ne yake faɗi haka. Hakika wannan aya tana gaya mana Abubakar masoyin Allah ne, Abubakar mai gode wa Allah, domin tunda aka yi wannan abu ba wanda ya samu ƙarfin tsayawa ya yadda an yi rasuwan sai shi. Bismillah.